Masu da rashin cutar da su. Duka musulunci ya karantar da haka ɓangarori da dama. Kenan sauƙaƙa ma dabbobi da tausayi ga dabbobi da tsare haƙoƙinsu, wannan malami yana karantar da al'umma haka. To kaga kihi yana roƙon gafarar Allah ga malami saboda shi ma yana cin amfanin malami. Idan malami ya karantar da alkhairi, to wannan karatun yana shafar shi, sai zamana shi ma yana da haƙƙi, amma ba a sanin haƙƙin shi sai in an saurari malami. To dabbobi suna da haƙƙi, ba a gane matsayinsu da haƙƙinsu, ba a iya tausaya musu. Domin mutum in bai sani ba, wanda bai da masaniya, yana ya ɗauko jaki ya zo ya maida shi kujera ko kawai ya yi tsaye bisa jakin shi ta hira awa guda. Amma in ya yi karatu ya sani, ya yi haka nan, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce la tattakhiduha karasiya, kar ku maida dabbobi kamar kujerun zama. Kenan in ka hausu saboda buƙata, to da ka isa dole ka sauka. Yanzu ba ka yin tsaye nan wurin ka ce sai an yi hira ta awa 3 ko wane ne. Don haka dai a taƙaice, roƙon gafara da dabbobi da ƙwari da suke yi ga malumma saboda sun san amfanin malami kuma yana kaiwa gare su. Sai ya ce kaza ka tastaghfir wa kharijun fi tilabil ilmi muhtasiban, kuma wanda ya huta a wajen neman ilimi yana mai neman lada, mujahidun fi sabilillah, mai jihadi ne a cikin hanyar Allah, ayyukami wato dukkanin mai jihadi, ma'ana mai jihadi ne, babban mai jihadi. Wa kharijun fi tilabil ilm, wanda ya huta a wajen neman ilimi, tilabi wannan kawar masdari ne, ana cewa talaba mutalabatan tilaban idza balaga fi talabil ilmi wa Harisa alai. Dan haka kenan wanda ya fita a wajen neman ilimi yana kwaɗayin ya sami ilimi, muhtasiban, kuma yana mai neman lada, ma'ana saboda Allah ya fita neman ilimin nan ba dan wata mummunan manufa ba, mujahidun fi sabilillah, to wannan mai jihadi ne a hanyar Allah. Ma'ana duk wanda ya je neman ilimi to kamar ya huta jihadi. Wannan ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa hadisai sun zo sun tabbatar da haka. A daga cikinsu akwai hadisin da manzon Allah sallallahu yake cewa man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Duk wanda ya huta neman ilimi to wannan yana cikin hanyar Allah. To a istilahi na Qur'ani da hadisi, duk in an ce fi sabilillahi yawanci jihadi ne ake ni. Shi sama malamai suka tattauna bisa kan kalmar wa fi sabilillahi ta cikin zakka. Shin ana iya ɗaukar zakka a ba ƙungiyoyi masu wa'azi? Domin ai cikin kasusuwan takwas akwai inda aka ce a ba ƙungiya? Babu, sai dai kawai fi sabilillah an laƙe nan wurin sai a ɗan samu shiga na wurin. Fi sabilillah a iya hudda zakka a ba ONG wadda take aikin alheri, a iya hudda zakka a ba wata munazzama, a iya hudda zakka a ba da masallaci, a ce a gyara masallaci da zakka, a iya hudda zakka sai a gina masallaci da duke zakkai, a iya hudda zakka a yi wani aikin alheri da ita. To abin da ya hirin jayi cikin sabanin da malamai suka yi shine ba a yi. Wa fi sabilillahi kai tsaye jihadi ake nihi, domin shine yaren Qur'ani. Ka karanta Qur'ani ka gani, duk inda za ka ga fi sabilillahi cikin Qur'ani za ka ga yawanci tana zuwa da ma'anar jihadi. Saboda haka kenan da Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah. To ai shine shi ma yana cikin kaso na mutane takwas wanda aka ce a ba zakka ko. To kaga dalilin wannan kalmar ne ake ba duk wasu, sai wasu suka faɗaɗa suka ce fi sabilillah duk wani aikin alheri, duk wani aikin Allah fi sabilillah. To amma yare na Qur'ani da hadisi yawanci an ce fi sabilillah jihadi ake ne. Shi yasa hadisin da manzo Allah sallama ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bi wajhin nar 70 kharif. Wannan hadisin shi ma malamai sun fassara shi da cewa duk wanda ya azumi na yini ɗaya a cikin jihadi, ya hita jihadi kuma ya hada da azumi, to shi ake nihi da wannan. Ba wai wani samun yawan fi sabilillah ba a cikin hanyar Allah sai ka ce kamar wajen wani aikin alheri ka fassara ka faɗaɗa. Eh, akwai cikin malumma wanda suka faɗaɗa kalmar, suka ce fi sabilillah ya shafi duk wasu huskoki na alheri. In ka ɗauki tafsirin Ibn Atiyya al-Muharrar al-Wajiz, za ka ga shi yana cikin wanda suka je akan wannan ra'ayin, kuma ya kawo wasu hujjoji na aikin sahabbai akan haka.
Amma dai abin da ya hirin jayi kuma abin da dalilai suka hi goyon baya shine cewa kalmar fi sabilillahi in Qur'ani ya ambace ta ko hadisi, kai tsaye jihadi take ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya huta neman ilimi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a, ma'ana fa huwa fil jihadi ko da haka yana cikin jihadi har sai ya dawo. Saboda mi? Saboda dama jihadi malamai sun ce kala biyu: akwai jihadun bil yadi was sinan, akwai jihadun bil hujjati wal bayan. To shi wancan jihadin na farko shine jihadin gama gari, haka malamai suke ce mishi. Jihadi wanda ake zuwa a yi da hannu da tsinin mashi, wannan jihadi ne na gama gari, dan duk wanda ya sha kunu ya koshe yana iya ɗaukar mashi ya tafi ko ya yi shi ma. Amma shi kuma jihadin na biyu shine jihadi wanda ake da hujja da kuma bayani. Wannan ba kowa ke iya yin shi ba, ya fi wahala kuma ya fi tarin maƙiya kuma ya fi hatsurra. Yanzu ka ji an sa gatari an hirɗa mutum saboda ya gaya gaskiya. Yanzu ka ji an sa bindiga an halba mutum saboda haushin ciya yake ba mutane. In dai akwai shi ana ganin buƙata ba ta biya ta iskancin da ake son aiko. Da yawa daga cikin lalatattu da mutanen banza suna ganin in dai akwai malam wani akwai matsala. In muna son manufofin mu su cika, dole mu sa yan daba ko mu sa wasu mutanen banza su kashe shi. To an kashe shi yanzu shi kenan babu wanda zai nuna tsiraicin mu, za mu ci karan mu ba babbaka. To shi yasa kamar da Ibn al-Qayyim Allah ya mai rahama ya ce wannan jihadin ya yi yawan tarin makiya sama ga wancan jihadin da ake da takobi. Makiyan shi so ayi mushrikai da kafirai ko, to shi kuma wannan har cikin musulman ma ana samun makiyan shi masu kiyayya da irin wannan jihadi. Sannan Qur'ani ma ya kira shi da suna jihadi, inda ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqin, ya kai annabi ka yaƙaci kafirai da munafikai. Su kafirai da mi ake yakatan su? Da takobi. Su kuma fa munafikai da hujja da halshi ake yakatan su. Shi yasa ya ce waghlub alaihim, nan ka tsananta musu, ka kausasa musu zance. To da haka wato wanda ya huta neman ilimi matsayin mai jihadi yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a wata rana ya ce duk wanda ya zo cikin wannan masallacin nawa dan ya koyi wani alheri ko kuma ya koyar da shi, to misalin shi matsayin shi kaman zilatil mujahidi fi sabilillah, kamar matsayin wanda yake jihadi ne a cikin hanyar Allah. Sai ya ce wanda kuma ya zo masallacin nan ba dan wannan ba, dan wani abu daban, ya ce to shi misalin shi kamar matsayin wanda yake kallon kayan da ba nashi ba ne, kamar wanda ya zo ya kalli kayan da ba na. Me ake ni? Ma'ana kawar mutumin da ya zo ga alheri inda ya kamata ya kwashi alheri amma dai bai kwasa ba, ga fa'ida amma sai kallo kaɗai ya tafi bar. To shine yanzu Allah ya masalta shi da wanda yake kallon kayan da ba nashi ba. Don haka ya ce wanda ya fita a wajen neman ilimi mai jihadi ne, kuma mahi girman jihadi da Allah ya faɗi a Ƙur'ani shine jihadin da za a yi da ilimi, wa jahiduhum bihi jihadan kabira. Da haka ya ce mujahidun fi sabilillah, wannan mai jihadi ne a hanyar Allah. Ayyukami ayyu wannan yana cikin lafuzza waɗanda a lugar larabci ayyu ana amfani da ita wani lokaci don ta yi nuni akan cikar kamala. A ce zaidun rajulun ayyu rajulin, don ga ayyukan nan da aka yi amfani ta nuna wato Zaid namiji ne cikakken namiji, amma sai a ce zaidun rajulun ayyu rajul. To wani lokaci takan zo da ma'anar da ya nuni akan cikar kamala. To nan ma haka nan ne ma'ananta kalmar ayyun nan. Kami wannan daga kalmar iktama ne. In aka ce iktama fulanun nafsahu, bi ma'ana satara nafsahu bisilah. Idan mutum ya sanyo silke na yaƙi ko kuma ya haudo wasu kayan yaƙi akan wuyan shi, to sai a ce iktama, ya lallabe kan shi ko da abin yaƙi. To sannan a larabci kuma ana ce ma alkami. Alkami duk mutumin da ya ɗauko kayan yaƙi ya azo ya ratayo su, ana ce mashi kami. Kenan ma'ana mai jihadi ko. To shi yasa daga baya a larabci sai suka ɗora amfani da kami ga dukkanin gwarzo jarumi wanda baya da tsoro, ash-shuja'ul jari'ul miqdam, shi ake ce ma alkami. To da haka nan da ya ce mai jihadi ne, kama a ce ne mujahidun fi sabilillahi ayyu Mujahid.
Ma'ana mai jihadi ne a hanyar Allah da dukkanin jihadi, ya cika duk wata kamala ta jihadi, shine ma'ana ayyuka mi da yake. Wa inna ajnihatal amlaki tabsutuha li talibihi ridan minhum bi sun'ihim wasalikuna tariqal ilmi yaslukuhum ila aljinani tariqan bari'un nasami. Yace wa inna ajnihatal amlaki, lalle ne fuka-fukan mala'iku, tabsutuha li talibihi, suna shunhuda su ga waɗanda suke neman ilimi, ridan minhum, domin yarda daga mala'iku, bisun ihimi, da abin da suke aikatawa. Ana wa inna ajnihatal amlaki tabsuta, anan yana nuni ne akan hadisin manzo Allah sallallahu da yace innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna. Lalle mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu, shi yasa ya fassara tada'u da ma'ana tabasutu ko, sai ce wa inna ajnihatal amlaki tabasutuha, lalle mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi domin yarda da abin da yake aikatawa. Wanda wasu sun fassara wannan shimfiɗa fuka-fukan da cewa ma'ana mala'iku suna ban girma ga wanda yake neman ilimi, suna kaskantar da kansu na nuna bashi girma da kuma bashi matsayi, shine ma'anar haka. To kuma hadisi ingantacce yayi nuni akan cewa duk inda ake karatun ilimi mala'iku suna zuwa su kewaye masu wannan muzakaran ko. Kaga wannan yana nuna ko da dai mu ba mu ganin mala'iku da idan mu kuru-kuru sun zo, to mun tabbatar tabbatarwa ta yaƙini a zuciyarmu cewa abin gaskiya ne, haka yake, saboda wanda ya faɗi as-sadiqul masduq ne alladhi la yantiqu anil hawa. Wasalikuna tariqal ilmi yaslukuhum ila al-jinani tariqan bari'un nasami. Yace wasalikuna tariqal ilmi, kuma waɗanda suke shiga hanya ta neman ilimi, waɗanda suka shiga hanyar neman ilimi, yaslukuhum bari'un nasami ila yaslukuhum bari'un nasami tariqan ila al-jinan, ma'ana wanda yake mai halittar halittu yana shigar da su wata hanya ta zuwa aljanna. Wannan kuma nuni ne akan hadisin da yace man sallaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi, to Allah ya hore masa hanyar zuwa aljanna da wannan hanyar tashi ta neman ilimi. Shi yasa nan yace wasalikuna tariqal ilm, waɗanda suka shiga hanya ta neman ilimi, yaslukuhum ila aljinani tariqan bari'un nasab. Wannan bari'u shine fa'il na yaslukuhum kenan. Don haka Allah shine bari'u ko, to Allah yana shigar da su hanya ta zuwa aljanna dalilin wannan hanyar da suka shiga. Wannan bari'u suna ne daga cikin sunayen Allah, kamar yadda ya zo a ƙarshen suratul hashri, huwa Allahu al-khaliqul bari'u al-musawwiru lahu al-asma'ul husna. Kaga al-khaliqu sai ce al-bari, sannan haka yace fatubu ila bari'ikum, kenan shine khaliqikum, wanda yake wa mahalicin ku, wanda ya kage halitta. Annasami kuma shine wato halittu kenan. Don haka waɗanda suke shiga hanya ta neman ilimi, to Allah yana shigar da su hanya ta zuwa aljanna. Hanyar aljanna ita ce hanyar ilimi. Duk wanda ya kuskure ma hanyar ilimi, to ya kuskure ma hanyar aljanna. Duk wanda yake ganin ya wadatu game da neman ilimi, to ya wadatu game da kama hanyar aljanna kenan. Shi yasa ilimi musulmi baya wadatuwa daga shi har zuwa kabarin shi. Kullum musulmi yana da buƙatar ya ji wata fa'ida ko ya ji wani abin da zai amfane shi na ilimi, domin wannan ita ce hanyar aljanna. والسامع العلم والواعي ليحفظه مؤديا ناشرا إياه في الأمم, فيا نضارته إذ كان متصفا بذا بدعوة خير الخلق كلهم. Yace wasami'ul ilm wal wa'i li yahfazahu, wanda yake sauraron ilimi, wal wa'i, da kuma wanda yake kiyaye shi, yake riƙe shi, li yahfazahu, domin ya haddace shi, mu'addiyan, yana mai bayar da shi, nashiran iyahu, yana mai watsa shi, fil umami, a cikin al'ummomi, fa ya nadaratahu, to ya farin cikin shi, iz kana muttasifan bidha, a lokacin da ya kasance ya sifantu da wannan, to ya farin cikin shi, bi da'wati khairil khalqi kullihim, da samun addu'a hiyayyen halittu baki ɗayan su. Ana abinda malam yake nihi, yana nihin wanda yake sauraron ilimi kuma ya fahimci ilimin, sannan ya haddace shi, sannan ya watsa shi cikin al'umma, to albishirin shi ya samu babban Wato abin da ba kowa ya samu ba shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya ce nazzarallahu imra'an sami'a minna maqalatan fawa'aha thumma addaha kama sami'a. Allah ya faranta zuciyar mutumin da ya ji wata magana daga gare mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan ya riƙe magana da kyau, ya fahimce ta, ya haddace ta, sannan ya je ya isar da ita. A wata riwaya ya ce fa rubba muballighin aw'a min sami'i. Sau da yawa ma wanda za a isar ma da zance yahi fahimtar shi da amfana da shi sama ga wanda ya ji magana. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi yayi addu'a cewa nadarallahu, Allah ya faranta zuciyar duk mutumin da annadaratu a larabci shine farin ciki wanda yake shiga cikin zuciya, tasirin shi ya bayyana ga fuska. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin suratul qiyama. Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ko ila rabbiha nazira. Kaga nazira fuskokin ne suke sheki suke kyalkyali. To farin ciki wanda zai sa fuska ta dora kyalkyali tana sheki shi ake ce ma annadira a larabci. Haka cikin suratul insani ma Allah ya sake maimaita wannan kalmar ko nadratan wa surura ne farkon ayi wa jazahum bima sabaru ne farkon ayi, gaban ayin ne kuka ja. To Allah dai ya ce nadratan wa surura, dan haka muttaki'ina fiha bata jawo ba har yanzu alaram. Dan haka Allah ta'ala ya ce wato nadratan wa surura, kaga ya kawo nadara ya hada shi da sururu waɗanda suna kusan mutaradifatin. Don haka Allah ta'ala wato malam yake faɗi ana yana cewa wasaliku na tariqa, ina ne nake wasami'ul ilm. A can cikin hadisin in muka duba za mu ga kawar matakai huɗu ne, ababe huɗu ne ake son mutum yayi. Shi ma haka malam ya faɗi nan wasami'ul ilm, mai sauraron ilimi kenan. Mai mataki na farko as-sama'u, wal wa'i, mataki na biyu shine mi al-wa'yu, mataki na uku shine li yahfazahu al-hifz, mu'addiyan nashiran iyahu fil umami shine al-iblagh. To wanda ya tsare waɗannan matakan guda huɗu shine zai samu addu'an nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shahe shi. Allah ya faranta zuciyar mutumin da kuma ya sanya sheƙi a fuskar shi duk mutumin da ya ji wata magana daga gare mu. Kenan na farko ya zama ka saurari ilimi, sauraron ilimi. Wannan kuma saurare dole sai mutum ya zauna majalisin da ake karantar da ilimi ko sannan ya ɗora saurare. Wannan shine as-sama'u na farko kenan. Na biyu shine alwa'yu. Alwa'yu shi kuma abin da ake nufi da shi at-tafahum wa ta'aqqul, ya zama ya fahimce shi, ya hankalci abin da ake nihi, ya gane, ba wai ya saurara ba amma bai gane ba, bayan ya saurara ya fahimta. Sannan mataki na uku shine mi? Shine alhifz. Alhifz shine je ta maimaita wannan abin har ya tsaya mai cikin kai ko. Sannan sai mataki na huɗu shine mi? Al-iblagh, isarwa, ya zama ya karantar da wani, ya gaya ma wasu, shi ma ya kai saƙon zuwa ga wasu. To wanda ya bi waɗannan matakan gaba ɗaya, ya saurari ilimi, ya gane, ya haddace shi, ya watsa, to shine zai samu wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah ya faranta zuciyar shi. Shi yasa wani daga cikin malaman hadisi ya ce ban taba ganin mutum daga cikin malaman hadisi ba sai na ga fuska ce tana sheki. Ya wani ma ya ce kai ni in na ga mutum daga cikin malaman hadisi ji nake kamar na ga sahabi daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya ce fa ya nadaratahu, ya farin cikin shi da kyawun huskan shi, idh kana muttasifan biza, a yayin da ya kasance ya sifantu da wannan bi da'awati khairil khalqi kullihim, da kuma samun addu'a ta hiyayyen halittu baki ɗayan su. Kafaka fi fadli ahli al-ilmi an rufi'u min ajlihi darajatin fawqa ghairihim. Yace ya ishe ka a wajen faɗin falalan ma'abutan ilimi, ya ishe ka an rufi'u daraja min ajali, saboda wannan ilimin an ɗaukaka su darajatin, an ɗaukaka darajojinsu fauka ghairihim, sama ga waninsu. In kai mutum ne musulmi mai imani amma ba mai ilimi ba, to darajar mai ilimi darajoji ne sau da yawa sama, wato linkin balinki ne. Wani cikin magabata ya ce sai an ɗaga darajar malami daraja 70 kame a ɗaga darajar musulmi mai imani, ko da sun yi aiki iri ɗaya.
Ya ce don haka wannan ya ishe ka. Wannan kuma yana nuni akan mi? Akan ayar da take cikin Suratul Mujadala: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa aka samu wajen fasara ayan nan daga magabata su Abdullah bin Mas'ud da sauransu, sun ce abin da ake nihi shine banda an daga darajar masu imani saboda imaninsu, to kuma za a ɗaukaka darajar masu ilimi ɗaukakawa ta musamman, za a ɗaukaka su sama ga masu imani. Shine abin da Allah ta'ala ya ce rafa'illahu allazina amanu minkum, ya ce wallazina utul ilma darajat. Wa kana fadlu abina fil qadimi ala al amlaki bil ilmi min ta'limi rabbihim. Yace kuma haka wa kana fadlu abina, ya kasance hihikon da babanmu ya samu fil qadimi da jimawa a cikin tsohon zamani, alal amlak akan mala'ikun Allah, bil ilmi ya samu wannan hihikon ne da ilimi, min ta'alimi rabbihim na karantarwar ubangijinsu su mala'iku. Da haka yana nuni ne akan matsayin Annabi Adam, cewa Annabi Adam ya samu matsayi har Allah ya ɗaukaka shi ya hihita shi akan mala'ikun shi saboda mi? Saboda ilimi da Allah ya karantar da shi. Aya cikin Suratul Baqara Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adama sunayen ababe gaba ɗaya, thumma aradahum ala mala'ika, sannan ya bujuro da su ga mala'iku, sai ya ce mala'iku anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labarin sunayen waɗannan ababan in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya da kuke ganin ku ya kamata a kai bisa ban ƙasa ba 'yan adam ba, to ku bani labarin sunayen waɗannan ababan. Sai mala'iku suka ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ku, la ilma lana, ai mu ba mu da wani ilimi illa ma allamtana, sai kawai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani gwani mai hikima. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam, ya Adam anbi'uhum bi asma'i, ya kai Adam ba su labarin sunayen ababan. Kawai Annabi Adam ya ta faɗi wannan sunan shi kwashe, ana kwasar abubuwa da shi ne, wannan kuma felo sunan shi, wannan zarto ana kaza da shi, wannan kaza, dukkanin ababe na amfani. Shi yasa malamai suka ce ya gayi sunan abu kuma ya gayi amfanin shi. Haka Annabi Adam ya ɗora faɗin sunayen ababe da sunayen ababe gaba ɗaya, har abin da ba ka tsammani sai da Annabi Adam ya zana sunayen shi gaba ɗaya. Ko da ya gai bayan ya gama zana sunayen, sai Allah ya ce mi usjudu li Adam, to ku sujada ga Adam ya fi ku. Sai mala'iku gaba ɗaya suka faɗi suka yi sujada. Saboda mi? Saboda ya samu daraja ta mi? Ta ilimi, wanda Allah ya bashi ilimin da su bai ba su, sai aka ce to ku yi sujada ta ban girma da gaisuwa gare shi. Da haka fasajadu, sai suka yi sujada. Sai Iblis ya ƙi ko shi ya ce ya za a yi da wannan akan shi. Wannan yana nuna maka ashe wannan darajar da wannan hihikon da Annabi Adam ya samu, ya same shi ne saboda me? Saboda ilimi. Shine abin da malam yake faɗi nan, ya ce wa kana fadlu abina fil qadim, kuma falala da hihiko da babanmu ya samu da jimawa alal amlaki akan mala'iku bil ilmi, da ilimi ne, min ta'alimin rabbihim, na karantarwa na ubangijinsu. Yace kazaka Yusufu lam tabhar fadilatuhu lil alamin bi ghairi al ilmi wal hikami. Yace kazaka Yusufu, haka shi ma Annabi Yusuf, lam tabhar fadilatuhu lil alamin, falalashi da matsayin shi bai bayyana ba ga halittu bi ghairi al ilmi wal hikami, ba tare da ilimi ba da hikimomi. Ma'ana ya safi hihiko, falalan shi da matsayin shi ya bayyana ga halittu gaba ɗaya, an gano kai ashe wannan wani irin mai ilimi ne. Dalilin mi? Dalilin ilimi, da ilimi da kuma hikima da Allah ya bashi, hikimar shi da ilimi shine ce falalan shi bata bayyana ba ga halittu bi ghairil ilmi, da wani abu wanda ba ilimi ba, wal hikima da hikimomi, ta bayyana ne da ilimi da hikima. Wannan kuma in ka karanta kissar Annabi Yusuf tun daga farkonta zaka ji Allah ya fara cewa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil hadis. Kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka kuma yake karantar da kai fasaran mafalki ne, ta'wilil ahadis. Kaga Allah da ya ce ya zaɓe shi sai ya ga cewa wa yu'allimuka, kuma yake sanar da kai ko shi da ilimi Allah yake zabar mutum ya hihita shi.
Idan ka ci gaba da karatu sai ka tarda inda aka ce Annabi Yusuf ya girma ya zama saurayi. Falamma balaga ashuddahu atainahu kuma wa ilma. Ko wanda bai riƙe karatun da kyau ba sai ce wastawa. Ko akwai wastawa? Yawwa. Alamma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Allah ta'ala ya ce ko da ya kai matuƙar ƙarfin shi, ya kai saurayi, sai muka bashi ilimi, muka bashi hikima da annabta. Haka Allah ta'ala ya ce ko da ya zamo saurayi, abin da Allah ya bashi shine Allah ya bashi abin da ya sa wasu suke cewa wastawa, saboda an ga irin ta kan Annabi Musa ko, amma shi sai aka hada mai da wastawa, amma Annabi Yusuf babu wastawa. Da haka Allah ta'ala ya gayi cikin falalar da ya ma Annabi Yusuf shine ya bashi ilimi. To in ka ci gaba da karatu kullum za ka yi tatar da ilimi ilimi. Ka zaman shi gidan kasu bai hutu ba sai dalilin ilimi. In ba dalilin ilimi ba da Allah kaɗai ya san ko shekara nawa zai. Amma asali sarki ne Allah ya sa ya mafarki ko ya taro bokayen shi da duk wasu waɗanda suke yake ji da su, ya ce ku bani labari ga wani mafarki na ga kaza da kaza da kaza. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'burun. Sai suka ce mi adghasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wilil ahlam bi alimi. Kaga sun yi shaida cewa su ba su da ilimi bisa kan wannan fasarar mu. Wallahi ba mu da wani fa ilimi bisa kan fasarar ire-iren wannan mafarkin wanda yake yaya ne na mafarki. To ashe abokin zaman Annabi Yusuf gidan kasu, Annabi Yusuf ya bashi sako ya manta. Dalilin faruwa wannan abin sai ya tuna, wadda kara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Kai sai ya tuno ashe ya baro wani babban mai ilimi wanda shi duk mafarkin da kai yana iya fassara mai, yana can gidan kaso. Yace ku aike ni gidan kaso in je in dawo, na tabbatar maku in dai na da gidan kaso sai na fassara maku mafarkin da. Ko da ya gidan kaso sai ce Yusuf ayyuha Siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna. Kai tsaye ana gama gayin mafarkin, Annabi Yusuf ya shiga fassara, ya ta bayani, ai kaza da kaza ne zai faru, kaza da kaza da kaza da kaza, matsala ce. Yadda ya fassarar mafarkin wata matsala ce, kuma ga mahita ga magani. Ko da aka zo aka fassara ma sarki aka gai, ya ci abin fassara ta yi da kyau, kuma wanda ya wannan fassara ba ƙaramin mai ilimi ba ne. Sai ya ce mi ituni bihi, ku je ku zo mana da shi, a huddo shi. Bai ba zancen ɗan kaso ba ne ko lahimi yayi, kawai a zo da shi, a huddo shi, ku zo mana da shi. Shi kuma irin izza ta ilimi da nuna isa sai ya ce a ban hutawa sai an bincika laihin da aka zarge ni saboda shi aka kai ni kaso, sai an tabbatar da ƙarya ce aka mani, ban aikata ba sannan in huto, amma matuƙar ba a tabbatar da ƙarya ba ce ba zan huto. Ko da aka je aka faɗa ma Annabi Yusuf cewa ai sarki yake neman ka, yanzu ya ce so yake ma ya ganka, yana son ya baka matsayi. Sai ya ce irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun. Ko ma wajen mai gidan naka ka tambaye shi ina labarin waɗannan matan wanda suka daddace yatsunsu saboda suna na akan bakansu ko sun tabbatar da ƙarya ce suke. Inna rabbi bi kaidihinna alim. Sai sarki yayi zama na musamman da mata, duk wadda take da alaka da wannan al'amari na Annabi Yusuf. Ma khatabukunna idra wa tunna Yusuf an nafs. Yace ku gaya mani menene sha'aninku lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf. Tun daga nan kaga ya tsarkake shi ko? Tun daga nan ya gano ba shi ba ne ya aikata wannan abu. Su ma gaba ɗaya sai suka ce al'ana hasa hasal haq hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Ita wadda take girgam ita ce ta haifar da makircin, sai ta ce al'ana hasa hasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib. Karshe dai ya fito, amma ya fito cikin izza da daraja, kuma yana fitowa daga gidan kaso zuwa gidan sarauta. Me yasa Annabi Yusuf ya samu wannan darajar? Saboda ilimi. Shi yasa ƙarshen kissai zaka ji shi da kanshi ya yarda Allah ya bashi ilimi. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Dan haka Annabi Yusuf shi ma Matsayin shi bai bayyana ba ga halittu sai da ilimi, dalilin ilimin da ke gare shi da kuma hikimar da Allah ya bashi. Ai duk annabawan Allah kaf na yana ma zanen wasu annabawa ne ko? To kaf in annabawa fifikon su da matsayin su yana bayyanuwa ne dalilin ilimi. Wa mattiba'u kalimillahi lil khadir al ma'ruf illa li ilmin anhu munbahim. Yace haka kalimillahi, Annabi Musa kalimin Allah, bai bi wani mutum ba wanda shi ba annabi ba ne da ake ce ma Khadir ko? Akwai saɓani mai girma, Khadir annabi ne ko ba annabi ba ne? Wasu sun tabbatar da annabtar shi da hujjoji, wasu kuma sun tabbatar da rashin annabtar shi da hujjoji. In mutum ya ta karanta littafan malamai, musamman malaman tafsiri, to sai kan kaya ciwo akan wannan zancen, wai shi annabi ne ko ba annabi ba ne. In ka tar da wani malami ya tabbatar ma da hujjojin shi cewa annabi ne, to sai ka sallama. In ka tar da wani ya tabbatar ma da hujjojin shi cewa ba annabi ba ne, sai ka sallama. Dan haka akwai saɓani kan cewa Khadir annabi ne ko ba annabi ba ne. Daga cikin wanda suka je akan cewa annabi ne akwai Shinkiti, ka karanta littafin shi Adwa'ul Bayan. In ka kafa karanta bayani, wataƙila in baka da haƙurin karatu sai ka gaji kare littafin kan sharhin da ya bisa kan Khadir. To za a ga ya tabbatar da hujjoji cewa annabi. Daga cikin hujjojin da ya kawo ya nuna cewa wato Allah ta'ala ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, to kuma ilimi na musamman wanda zai zo daga wajen Allah, wannan sifa ce ta annabi. Sannan daga cikin Allah ya ce atainahu rahmatan min indina, ya ce to kuma cikin Qur'ani akwai inda Allah ya ce ya ba da rahama yana nihin annabta. Sai ta kawo ayoyin da Allah ya faɗi cewa ya ba da rahama, kuma abin da yake ne da rahamar nan annabta yake nihi da ita. Daga ciki ma akwai inda ya ba da misalin na cikin suratul Zukhruf wanda Allah ta'ala ya ce wa qalu la nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim ko, sai ya ce mi ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, sai ya ce rahmatar rabbika nan annabta ake nihi, domin ana zancen wahayi. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, da haka da Allah ya ce atainahu rahmatan min indina, akwai alamun annabta Allah ya bashi. To in ka ji yanda Shinkiti ya kai ya kawo, dama yana fassara Qur'ani da Qur'ani ne ko, baka sai ya fassara wannan rahamai da cewa annabta take ne, kuma yana cikin wanda suka tabbatar da cewa annabi ne. Kuma ya ce daga cikin abin da ke nuna haka ƙarshen kissai tashi gaba ɗaya da ya faɗa wa Annabi Musa tiryan tiryan kaza da na yi shi ne saboda kaza kaza kuma saboda kaza, sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan ba dan raɗin kaina da al'amari na, na aikata shi ne da umarnin Allah, kuma umarnin Allah wahayi ne ko, shi kuma wahayi bai sauka sai ga wa, sai ga annabi. Dan haka ya ce dan haka duka wannan dalilan suna nuna annabi. Daga cikin malaman da suka ce ba annabi ba ne akwai Sa'adi, ka karanta tafsirin shi. Mamu Sa'adi ya ce ba annabi ba ne, ya kawo hujjoji da yawa shi ma. Cikin hujjojin da ya kawo sai ya buga hujja da wannan ayar ta ƙarshe, wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara. Kuma waɗancan dalilan da suka nuna ata, ya ce Allah ta'ala ya kira shi abdan min ibadina, bai kira shi ba nabiyyan min anbiya'ina, a abdan min ibadina ya ce. Da haka wannan yana nuna ba annabi ba ne, ya ce inda annabi ne da Allah ya faɗi cewa annabi, amma sai ya ce a wani bawa ne dai daga cikin bayinmu na gari, fa wajada abdan min ibadina, haka Allah ta'ala ya ce. Dan haka akwai saɓani mai girma akan haka, annabi ne ko ba annabi ba ne. Sannan shi Khadir ɗin akwai mas'aloli da yawa wanda suke da alaka da shi. Na farko, shi Khadir yana nan da ran shi ko ya mutu? Kaga nan ma akwai saɓani ko? Eh, akwai magabata wanda suke ganin kamar yana nan da ran shi hanzu. Wasu ma sun ce duk aikin hajjin da ake haddace duk shekara sai ya je aikin hajji, kuma wasu waliyai da salihai suna ganin shi can wajen aikin hajji, har su gaisa ya ce musu ni ne Khadir. Eh, dan wasu sun ta ganin shi, ko wanda suka ta cewa sun gane shi cikin waliyai ko? Eh, kuma yana cikin dalilan waɗanda suke ganin kamar da ran shi bai mutu ba, kasancewar ya zo ta'aziyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya rasu. To ya zo ta'aziyya, ana tsammanin ya zo ta'aziyya, domin wasu wani asar ne ke da kwai wanda aka rawaito cewa an ji wata murya ta faɗi wasu kalmomi na ta'aziyya, ba a san kowaye ba, sai ake tsammanin Khadir ne ya zo ya ta'aziyya.
Ya kuma tana yiwa aljani ne ko ba yiwa? Yanda ake tsammanin Kadir ne, kuma a iya yin tsammanin wani aljani ne mai imani daga cikin aljannun da annabi ya masa wa'azi suka musulunta. To shi Imamu Shinkiti shi kuma nan ya je akan cewa Kadir ya mutu. In ka karanta littafin shi za a ga bayani. Ya kawo dalilai masu yawa, ban ma ga wanda ya kawo dalilai ba irin shi a wajen tabbatar da cewa Khadir ba da. Daga cikin dalilan da ya kawo, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ya ce kuma wannan qablika ne, da haka shi ma gaba na annabi. Daga cikin dalilan da ya kawo, annabi ya yi sallah wata rana ta isha'i, sai ya miƙe ya ce, kun ga wannan daren naku, to nan da shekara 100 babu wanda zai yi ragowa cikin wanda ke bisa ban ƙasa. Ya ce to ko da a kaddara Khadir a lokacin da ran shi, annabi ba ya ƙarya, tunda ya ce ba wanda zai ragowa daga cikin wanda suke bisa ban ƙasa ya mutu. Ko da da ran shi daidai wannan lokacin da manzon Allah ya